ICE KYC Step 2. ICE Network KYC Step 2. Verify your account easily by using your existing X profile. So wannan KYC ne na ICE Network wanda yake kashi na biyu. Wannan KYC ɗin za ka yi amfani da X account ko kuma mu ce Twitter account. So idan ya kasance kana da Twitter account, za ka yi amfani da shi wurin yin wannan verification ɗin. Idan kuma baka da shi, sai ka ƙirƙiri sabo. So za mu je kai tsaye ta hanyar shiga nan continue. Sai mu jira shi ya buɗe. So a nan wurin za ku ga verify with X, ma'ana Twitter kenan. Kamar yadda kuka sani a baya, sunan Twitter ya canza daga Twitter zuwa X. So a nan wurin sun ba da instruction na yadda za ka yi wannan KYC ɗin. Bari mu bi mu karanta mu gani, sannan sai mu je mu yi daki-daki. Na farko suka ce za ka buɗe Twitter, sai ka yi searching ICE Blockchain account. So wannan idan ka je ka buɗe Twitter, sai ka yi searching ɗin account ɗinsu. Sai suka ce find a pinned post, which is the first post on the profile. Like and retweet, like, retweet, repost, ma'ana retweet kenan, repost it with quote using exact text below. So a nan wurin za ka yi je ka duba ICE, wannan ICE Blockchain profile, akwai tweet da aka yi pinning ɗin shi, kamar an sa mai alamar an maƙale shi a sama kamar yadda ake ɗan sa tsintsiya ko 'yar allura haka. So idan ka je za ka yi liking ɗin post ɗin, sannan sai ka repost, sai ka haɗa da wannan quote, ma'ana rubutun nan kamar yadda aka rubuta a ƙasa. So a nan abin da za ka sa shi ne "Verify my account on ICE Blockchain with the nickname Mansur M." A nawa kenan. So wannan shine abin da za mu yi. So a nan wurin sai aka ce learn more about the decentralized feature that ICE Network is building. Sai aka kawo hashtag, aka sa Ethereum, Uniswap, Binance, THX, KuCoin, OKX, Bybit, Gate.io, Upbit. So waɗannan su ne abubuwan da aka rubuta. Yanzu nan za ka yi tap to copy text. So a nan wurin sai ka yi copy kamar haka. So bayan da ka yi copy, kana taɓa wannan ɗan abun nan ɗin, ya nuna copy a nan wurin. So sai ka shiga continue. So a nan wurin sai yake cewa confirmation. Do you like the pin post and repost it with a quote using the exact text provided as in example? So a nan wurin kawai za ka shiga confirm, wannan button ɗin mai color. A nan wurin suna tambayar ka ne cewa ka amince akan cewa za ka yi reposting da wannan rubutun yadda yake a nan. Kada ka yi ƙoƙarin canzawa a nan wurin. So a nan wurin shine aka ce confirmation with X. To complete your verification, please paste the link to the post where you completed the previous step. Ensure the link is correct. So a nan idan ka je ka kammala komai da aka yi, sai ka dawo ka sanya link ɗin posting ɗin saboda su verifying, su tabbatar da cewa ka yi abin da ake so ka yi. A nan wurin yanzu za ka fita ne bayan da ka yi copy. Za ku ga wannan yanzu a jikin clipboard na wayana. Idan na fito, sai in zo in buɗe ICE X. So a nan wurin yanzu ga Twitter nan yana buɗewa. Abin da za step na biyu sai suka ce search. So abin da za ka yi searching shine ICE Blockchain. So a nan wurin sai mu ce ICE space blockchain. So a nan wurin yanzu ga shi a nan wurin, yes, ICE Blockchain. Wannan shine ga shi nan verified. So irin wannan abun ya kasance is so tricky. Za ka iya zuwa ka faɗa ma wani ga nan da suna wani account, amma in ka duba wannan, zan sanya link ɗin shi a description. Sannan kuma ina so ku natsu ku duba waɗansu abubuwa da ke jikin account ɗin in case in kun haɗu da wani wanda ba shi ba.
Na farko, a nan wurin za ku ga an sa wannan briefcase da blockchain, sai a location aka sa ICE Web3, sai link aka sa ice.io, sai joined aka sa June August, join August 2022. So wannan waɗansu features ne da ya kamata ka duba. Idan ka ga an sa 2023 aka buɗe Twitter account ɗin nan, ya kasance ba shi ba ne, sai a kula sosai. Abu na gaba da za mu yi shine instruction ɗin da aka ba da. Wannan shine aka ce pin post, wanda yake shine a sama ƙololuwa. Ga ɗan alaman tsinken da wannan allurar da aka sa aka pin ɗin, za ku ga allura ta kalli ƙasa. So a nan wurin wannan shine KYC ɗin, aka ce "Embrace a decentralized tomorrow with ICE Vision. Join over 1.2 million visionaries who have successfully completed KYC, gearing up for the Ethereum distribution and the anticipated Uniswap listing." So a nan wurin abin da za ka yi na farko shine ka yi like. Bayan ka yi liking, sai ka yi retweet. A nan wurin yanzu sai ka zaɓi mai quote ɗin nan a nan wurin. So shine dama amfanin copy wannan, yauwa. So a nan wurin in ka yi, sai ka paste. A nan wurin yanzu ga shi, a nan wurin na sa a ga nan da suna username ɗina Mansur M shine na Twitter. So ina so su yi man verification na step 2. A nan wurin yanzu na kammala abin da nake so. Na yi including hashtag ɗina, so sai in yi repost kamar haka. Wow! So a nan wurin za ku ga "Your post was sent." So a nan wurin yanzu na kammala. Wannan shine abin da kawai ake buƙata. So a nan wurin yanzu sai kai following wannan Twitter account ɗin nasu in case saboda review na KYC ɗin su. Sannan kuma bayan nan wurin akwai profile nawa, za ka iya following saboda latest post na update ɗin crypto. So wannan shine account ɗin nawa na Twitter, za ka zo sai ka following ɗin shi. A nan wurin za ka ga @MansurMu'azu7. So wannan shine profile nawa na Twitter. Za ku ga cewa lokaci bayan lokaci muna posting update a game da crypto da dai abubuwa na ƙaruwa. Za ku iya zuwa ku yi following, duka links ɗinsu yana a description na wannan bidiyon. So abu na gaba da za mu yi shine instruction na uku. Wannan instruction ɗin sai ka zo ka taɓa, za ka ga alama guda uku a nan wurin kamar haka. So in ka taɓa, sai a nan wurin za ku ga pin post, delete post, ga yanan da suna who can reply. So ba wannan ba, sai ka zo nan sama, ga alaman share a nan wurin. Wannan alaman share, sai ka zo ka shiga copy link a nan wurin. Wannan shine link ɗin posting ɗin da kai saboda Ice Blockchain su zo su duba cewa eh, lallai ka yi wannan posting ɗin, don su yi verifying ɗin account ɗinka. So a nan wurin idan ka zo, sai ka kwafi wancan link ɗin, sai ka zo ka sanya shi kamar haka. So bayan da ka sanya shi, so a nan wurin sai ka shiga, kada ka shiga komai, sai ka yi amfani da verify ɗin nan. So wannan verify ɗin, so shine zai kasance za su yi amfani da shi wurin verifying account ɗinka, sai ka shigo kamar haka. So a nan wurin yanzu za ku ga yana processing, sai yake reading waɗansu seconds. Wannan seconds ɗin za ku ga yanzu 101 remaining. So za mu jira shi kawai minti 1 da waɗansu sakanni ne ya rage. So za mu jira sai su yi verifying muna gani. So za ka ɗan ba shi lokaci saboda samun cikakken sakamako mai kyau. Idan ka zo kana sauri, zai iya yiwuwa ka yi kuskure. So kada ka zo ka yi wannan abin cikin sauri. Ko da bayan kallon wannan bidiyon ka natsu, sannan kuma a lokacin da network yake da ƙarfi sai ka yi shi daki-daki gudun samun matsala a second KYC verification process na Ice Blockchain.
Minti 1 ya rage, yanzu sakan 53. Ga nan dai yana tafiya. So kada a manta, dole ne ya kasance ka yi KYC ɗin nan yadda ya dace. Idan baka ba shi lokaci ba, mining ɗin da muka yi a baya yana da matuƙar muhimmanci mu ribaci damar amfana da wannan mining ɗin. So ga shi nan 30 second, ƙasa da mintunan da muke badawa wurin kallon status a WhatsApp. Wannan harka ce ta ƙaruwa. A nan wurin sakan 15, sakan 11. To ga nan dai muna jira sakan 5, 4, 3, 2, 1, 0. Please wait. So za mu jira shi ya gama. Idan ya kammala sai mu ƙarƙare bidiyon. Now, so bayan da ya gama ya samun verification completed. A nan wurin za ku kasance "Congratulations, you have successfully completed your KYC step 2. You are now verified. Continue." So sai ka shiga nan continue. So a nan wurin mining process zai ci gaba lafiya lau. So yanzu wannan shine a game da KYC step 2 na Ice Network. So wannan shine a taƙaice. Idan akwai wani tambaya ko ƙarin bayani, ina sauraron ku a comment section na wannan bidiyon.